Ya bi jinina, ya ratsa min ta ƙashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Ki matsa ki bani waje, kama raina ya mummunan ɓaci in ɗau mataki a kanki.
Sai dai ka harbe ni a madadin ka harbe su. Don wallahi ba zan taɓa bari ka cutar da ɗaya daga cikinsu ba, saboda 'yan uwana ne kuma jinina ne.
Matsa ki bani waje. Ina cikin mummunan fushi da ɓacin rai, in dai ba so ke fushin su ya shafe ki ba ke ba.
Duk abin da zaka musu kamar ni na ɗauka.
Za ki matsa ko sai na tashi kanki da wannan bindigar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku dai kusa na ce. Ku ɗaga hannayenku sama. Ashe ku ƙananan 'yan iska ne ma? Ai da farko yadda kuka nuna jarumtaka, na yi tunanin za ku iya riƙe kanku ne. Ku sani, a 25 ga watan 5 shekara 2026 yau kwanan ku zai ƙare.
Don Allah, kar ka harbe su.
Yau sai na fasa kanku yanzu yanzu nan, kuma ba uban da ya sai hana ni. Yau sai kun bakunci lahira.
Shansu! Ubanka, kisa za kai?
Shansu, wai me yasa baka jin magana ne?
Wai me ne wai?
Baka san abin da kai ba kenan. Me kake ƙoƙarin aikatawa? Me ka ɗaurai? Me yasa kake son aikata abin da ranka yake so a lokacin da kake so?
Tun ina ƙarami abbanmu ya bani damar in yi abin da nake so kuma a lokacin da nake so. Da haka kai ya kake ƙoƙarin hana ni?
Saboda ina so na gaya ma girman abin da kake so ka yi ne da zunubin da kake so ka ɗauka.
Kaga, ka banni in yi duk abin da nake so, tunda zunubin ni zan ɗauka ba kai za a rubuta ma zunubin ba.
Shansu, ina so ka gane kana da ikon ka aikata duk abin da kake so, amma ka sani ba a ko ina ba saboda ido na kanka.
Kaga wannan yancin fa bai zama yanci ba tunda ban yi abin da nake so a lokacin da nake so in yi ba.
Ba za ka gane ba ne.
Kaga ba na so na gane, Samir.
Dan gaske ke gayan sunana ba ma ka so ka gane?
Ba sunanka ba ne? Ko ba sunanka ba ne, Samir? Kai ni fa ba wanda ya sai takuran fa, ka bar ni in yi abin da nake so fa.
Haka ka ce?
Eh.
To ko ba zan barka ka yi abin da zuciyarka ke so ba, ka ja mana bala'i.
Na rantse da Allah baka isa ba.
Haka ka ce ban isa ba ko?
Wallahi Samir baka isa ba.
Sala, za ka yi mamaki.
Wallahi ban taɓa sanin haka yake wawa daƙiƙi bai da hankali ba.
Ai ma yau aikin sani ko?
Kin gani? Ba zan ƙara shiga harkarsa ba tunda ba shi da hankali.
Wallahi har yanzu a tsorace nake. Jikina rawa kawai yake yi. Kin san abin da ya tsorata ni? Da ya ɗauko wannan bindigar tashi, ya seta ta, ya ɗaura a saman kaina, ji ne kamar fitsari zai zube mu.
Dan Allah ku rayu kamar yadda iyayenmu za su yi alfahari da mu. Kun ga dai makarantar nan karatu aka aiko mu, amma ku gaba ɗaya kun kama sabgar soyayya.
Kinga ya isa, ki bar ni da abin da yake damuna. Ai wallahi tun da ya shigo duniya ta sai na sa shi ya zubar da hawaye. Sai na rusa mishi tarihi, sai na haddasa mishi damuwa da baƙin ciki da tashin hankali. Sai ya gwammace da ma bai san ni ba a rayuwarsa, da kuma ba a haife shi a duniya ba.
Soyayya, ɗan soyayya.
Ashe ma kai ne.
Eh wallahi ni ne. Na kasa samun sukuni ne na ce dole sai na zo na ganki.
Ai baka da wannan zuciyar, da kana da ita ba abin da zai kawo ka ƙofar gidanmu.
Duk abin da zaki faɗa ki faɗa, wallahi na amince Habiba. Dan Allah ki karɓi soyayyata.
Wallahi ina son ki da gaske ne, babu batun yaudara.
Kaga, na ce dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni, na gaji da wannan bibiyan da kake mun, ko ana so dole ne?
Eh, ni in za ki so ni ko da a dolen ne, na amince. Wallahi ina son ki da gaske Habiba, babu batun yaudara. Ga wannan kyauta ce, fruit ne na gani a hanya da ina zuwa, shine na ce bari in siya in kawo miki, na san zaki alfahari da shi.
Ba na buƙata.
Dan Allah ki karɓa, kyauta ce, kuma kin san babu kyau mai da hannun kyauta baya. Sannan ina so ki kula min da kanki, kin san ba na son duk wani abu da zai damu rayuwanki. Dan Allah ki karɓa Habiba, idan baki karɓa ba ba zan ji daɗi ba.
Wallahi ba zan karɓa ba, ruwanka ne ka ajiye a nan, ruwanka ne ka zubar, ruwanka ne ka ba almajirai, duk abin da ka ga dama da shi ka yi, je ka yi da shi. Amma ni dai ba zan ansa ba.
Me sanya mutum ya yi kuka, wani sa'in har ya yi hauka. Soyayya.
Kai kana yawan yaban unguwarmu.
To dole ne a yi unguwar da ba surutu ba komai. Kin san mene ne?
A'a.
Jiya na kwanta bacci na yi mafarkin kina kuka.
Ai kuwa da ka ji cewa na mutu.
Me ya faru?
In gaya maka, wani ne fa jiya ya mari Hanadi. Mun je mu rama mata, shine ya fito da bindiga zai harbe mu.
What? Ai ko da wannan shine babban kuskuren da zai yi na farko da na ƙarshe a rayuwarsa.
Me kake nufi, me za ka yi?
Ina nufin na shirya yin komai in dai akan ki ne, kuma na shirya yaƙar kowa in dai akan ki ne. Wannan alwashi na ne, ba alfahari ba, kuma zan cika da yardar Allah.
Na fahimce ka Sanina, amma gaskiya ban yi shirin rasa ka ba.
Ashanti, wa ya faɗa miki zaki rasa ni?
A jikina nake jin hakan idan ka je ka tunkare shi.
Ashanti, ki kori shaiɗanin da ke jikinki, su ne suke zuga ki. Kuma zan je gare shi, zan yi fito na fito da shi, kuma ina tabbacin ni ne zan yi nasara a kan shi.
Wallahi, da ka san hatsarin da zaka tunkara, da baka tsaya kana furta wannan kalmar ba.
Ashanti, da ya san haɗarin da zai tunkara da bai soma abin da ya yi. Wallahi Ashanti, wallahi duk wanda ya shirin taɓa ki da ni yake shirin zai yi faɗa. Ko da runduna ce, ni duniya ce. Zan yi alwashin fatattakarsu da ƙarfin tasirin soyayyarki.
Wannan dalilin ne yasa bana so in rasa ka. Yanzu dan Allah idan na rasa ka, wa zan samu da zai maye min gurbin ka?
Ashanti, ba za ki rasa ni ba. Ni wannan tabbaci na ne.
Dan Allah kada ka je gare shi, ni na riga da na yafe masa.
Ashanti, ki yi haƙuri.
Me kake nufi ne da na yi haƙuri?
Ina nufin zan tunkare shi in san manufarsa saboda nan gaba. Ashanti, in ban masa haka ba, ta yaya zai san darajar ki? Ballantana har ya girmama ki.
Ka daɗe da bani kowane girma da ya kamata. Ina godiya da wannan soyayyar da kake nuna min ba don wani dalili ba.
Ashanti, ki bar ni in ƙara maki wannan girma domin naki ne kuma kin cancanta da shi. Ashanti, a ina yake kuma ya kamanninsa suke?
Amma yanzu zai damu mutane da kira. Kai sai ka yi fa maye, ba zan ɗauka ba duk abinka. Ana so dole ne? Na ce ba na so. Sakarai ba su da lokacin komai sai na soyayya.
Wallahi kin ji kunya.
To, kunya, kunya ta me kuma da na me fa?
Da irin wannan soyayya da kike ikirarin kina yi mana.
Wata soyayya nake yi? Ba na son shi, ya shigo rayuwata ne da wata manufa ta daban. Ni kuma zan hukunta shi fiye da abin da kike tsammani. Abin da nake so da ke, ina so kawai ki zuba ido ki ga kyakkyawan matakin da zan ɗauka. Ina mai tabbatar miki da za ki sha mamaki matuƙa.
Habiba, kwana 3. Kwana 3 rak na baki ki rabu da shi. Wannan ita ce ƙarshen magana ta.
Albishirinku mutanen ƙasar Nijar, nesa ta go kusa, ina masu buƙatar kayan gyaran jiki kamar mayamayai, sabaya da sauran duk wani nau'in kayan gyaran jiki. Ku tuntuɓi Aisha Mayaƙi a shagonta da ke Nijar a Birnin Konni. Masu buƙata su neme mu a wannan lambar wayan domin sayan ɗaiɗai ko sari. Kuma duk inda kake za ka iya siya a aika maka kayanka a duk inda kake a faɗin duniya.